CoLDEF dai sun fito sun yi magana, sun tura sako zuwa ga duka 'yan Nijar waɗanda ke cewa misa CoLDEF ba su haɗin sunayen ɓarayin ƙasa waɗanda suka kwato kuɗaɗe a wurinsu. Yanzu ku zo ku ji amsa ga bakin 'yan CoLDEF kin da kansu.
Bayan shekara ɗaya mun samu biliyan 57 da miliyan 150, shine sakamakon da muka samu a aiki na shekara ɗaya.
To amma duk da haka, misali president, waɗansu 'yan Nijar na ganin cewa gaba ɗaya a tsawon shekara ɗaya da irin almundahana da aka yi a Nijar, a ce biliyan 57 kawai kuka samu, suna ganin sun yi kaɗan.
Wannan kuma sadif suna da gaskiya, tun da yalla abin da suke tsammani, abin da suke jira, ba mu kai ga gurin nasu ba. Amma an yi aiki kamar an yi aiki, tun da aiki ne ba a zo a zamna ne a ce aiki na wani bi sai an shiga cikin janama, sai an shiga cikin bincike, binciken kuma ɗaukar lokacin ce.
Sai waɗansu 'yan Nijar suna ganin tamkar dai ba kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, tunda kusan tattaro kuɗi ne kawai kuke, amma ba su ji a ce daga cikin waɗanda suka yi almundahana ba ko an kama wani ko an gurfanar da wani gaban kuliya. Ba ku gurfanar da kowa ba.
Wannan kuma ga yadda muke ta da aikin yadda aka kundin da aka bamu da aka Dokar da aka bamu na aikin shi, cikin shi aka ce an rubuta in kamar mutum, in kamar mun ce ga kaza da an ka Ake zargin ka, in kamar baka yarda, in ka yarda a zo a zamna a yi yarjejeniya, shi ne ake ce ma da turanci transaction penal.
Wato dokar aiki. Ake zargin.
In mutum yake bai yarda ba, in kamar a lokacin nan ne ake zamna mu, in abin ya kai inda ya kai mu sai mu yi takarda mu turo abin ya yi gaba.
Akwai 'yan Nijar diya suna ta fatan, suna ganin ai ya kamata a ce zuwa yanzu kun bayyana jerin mutanen da watakila kuka tabbatar sun ci waɗannan kuɗi da kuka kuɗaɗe, don suna so su san su wane ne a zalimin ƙasa, su wane. Me yasa ba ku yin haka nan, kamar kuna ta yi abin cikin duhu?
Abin da ya sa ba mu haka nan, tun kusan na farko dai mun rantsuwa bisa Kurani mai tsarki. Bisa abin nan, bisa sarmancin nan mu aka an rubuta an ce da discretion.
Wato sirri.
Sirri da tufa asiri shi ne bisa abin nan. Don in mun zo mun ba da sunan wani, mun ce abin nan mun saba ma doka, shi yasa ban mu da izini mu zo mu ce wane ne da wane da wane.
To amma misali president, tun da ka fara, kuna jin kamar tun da kuka fara wannan aiki naku mutane sun rage cin hanci da rashawa a Nijar, an daina yi, mutane suna jin tsoro?
An tsaya da labarun da muke samu da wani dan abin da muke, wani dan bincike faru da muke yi, mun san mutane duk wanda ya ga kuɗin gwamnati yana jin su.
To amma misali president, wani tabbaci ke akwai cewa wato ita wannan hukuma ta ku ta CoLDEF tana da cikakken iko, za ta iya kama wanda take so ko da babba ne, ba tare da wani tababa ba?
Abin da ya sa tun da aka kafa CoLDEF ke zuwa yanzu, har yanzu babu wani babba da yake min da wani abu ci bai har yanzu ba mu samu, har yanzu dai babu ko mutum guda, babu yadda aka ce mu ga yadda ake mu.
To amma misali president, duk da haka, ko da yake ba mun ce a faɗi sunansa ba, akwai waɗansu manya gasum gasum da suka zo a nan wurin kuma suka biya? Akwai manyan mutane?
Duk wanda ya zo nan biya ya ce.
Babu soji ko ɗan siyasa da watakila za a in ya zo zai iya sha gaban ku?
Babu.
Cikin kundin da an ka basu, ai in za a samu aiki sai an rubuta mai règlement da sauransu, tsarin da zaka bi. To cikin tsare-tsaren da an ka basu gaba ɗai, wannan da suka rantsi da shi ba an sa cikin su cewa duk wanda sun ka amso kuɗi a gare shi a rufa mishi asiri, ka a faɗi kowaye. Kenan kun gani aikin CoLDEF, ni a nau fahimta, ba ta da amfani, ba ta da amfani. Kamata ma yi mai kira da Nijar ma cewa mahukuntan a roshe CoLDEF saboda ba ta da amfani. Yau miye ba ta da amfani? Ta yaya ne za a yi ɓarawo wanda ya cuci ƙasa, ya swace mu ƙasa arziki sauransu, a je amso kuɗaɗe kawai a rufa mai asiri, ko kuma a rubuta mai wa'adi a ce na wa'adi kaza, kuɗaɗe kaza zan ka biyar su kaɗan kaɗan? Kamar ma abin sai a ce asusu ne kenan ƴan siyasa suka zuba ko adashe, wanda yanzu wannan adashe ce sun ci riba su suna maido kuɗaɗen da suka ɗauka. Wannan meye amfaninta? Ba a shari'a a duk duniya nan ne dai ba Nijar ba.
Da aka zo da wanga sabon salo na shari'a, ba a shari'a haka a samu ɓarawon ƙasa matiyi amana wanda ta dalilin shi ne 'yan ƙasar Nijar sun ka talauci, sun ka shiga tashin duniya, sun ka shiga yawon duniya, sun ka shiga ta'addanci. Wai wannan ɓarawon a amso dukiyar ƙasa kawai a ja baki a yi shiru, ba a san waye ba, ba a san ɗan waye ba, ba a san waye shi ba. Kenan an ce mi gobe je kai swata an baka mukami. Kuma waɗannan mutanen har yanzu suna cikin mulkin CNSP tsamo tsamo, an ƙyale su tunda sun maido kuɗi, shikenan su mutanen kirki ne, an manta da satar sun kai. To wannan tsarin na Kwaldef gumma banza da shi. Ni a na ra'ayi gumma banza da shi, saboda an ce kyan baya ku je ku yi swata kuma dan wannan abun bai ba da tsoro. Dan ko ni ne bai ba ni tsoro fa in yi ma swata ka kama ni matsayina na barawo, ka je ka rufa min asiri ka ce na ƙyale shi. Kenan ka ce mi gobe je in ɗauki kayan wani kuma je in ƙara swatar. Kenan wannan an buɗe ƙofa ne ga barayi su ci gaba da satar da za su yi. Wanga wuri ke Kwaldef, mu mun gumma ma a rushe Kwaldef, ba ta da amfani, ba ta da amfani, ba ta da amfani. Duk duniyar nan babu inda za a ce ɓarawon ƙasa ka zalunci 'yan ƙasa a ce a rufa maka asiri, 'yan ƙasa ba su ma san kayi ba, gobe ka hiddo partinka kuma a je a zaɓe ka, ka zama shugaban ƙasa, kuma ka ci gaba da gasa ma 'yan Nijar aya a hannu. Kenan wannan 'yan Nijar mu sani, wallahi Kwaldef aikin da suke yi aikin banza ne, bai da amfani. Kuma ku diba miliyarukan da ake cewa an swata a Nijar, miliyar nawa ne suka amsu? Miliyar 50. Miliyar 50 wannan kaman kuɗin magoro ne, kaman kai ne za ka yi aure, ka biya sadaki, ka yi balis, ka yi komai, sai a ce yanzu abin da ya rage kuɗin goro. To wannan miliyar 50 kin cikin swata da aka yi Nijar, cikin kuɗaɗen da aka yi canza ma akala, kuɗaɗen da an ka swata a Nijar, wallahi waɗannan ko kuɗin goro ba su kai ba. Kuɗin goro, ka san kuɗin goro, wallahi kuɗin goro ba su kai ba. Miliyar 100, miliyar 700 an kai hanyar jirgin ƙasa ta Nijar, miliyar 700. Miliyar 50 ne an ka ɗauko an ka amso wajen barayi. Akwai ɗan Nijar kin da zaka samu ya swace miliyar 100, akwai su daga sunan da yawa, miliyar 100 waɗanda wannan ma sai ka iske wanda ma ya saci miliyar 50 ma a Nijar, wallahi bai saci kuɗaɗe da yawa ba. To miliyar 50 ne Kwaldef suka amsu kusan shekara 2 suna aiki, miliyar 50, miliyar 50. Kuma miliyar 50 kin wurin wa? Mi ke ba mu tabbacin cewa waɗannan miliyar 50 kin kuma amso su wurin wa kun amso su? A hito a mana bayani. Mun muhi son ko gobe in dai Kwaldef ba ta iya nuna bayanin barayin ƙasa, rufa musu asiri za a yi, to Kwaldef muna kira a rushe ta, ba ta da amfani. Ni a gani na Kwaldef gara banza da ita. An buɗe ƙofar cewa kuma ko yanzu an ka bani aiki ina saman kujera in swaci kuɗin ƙasa saboda rufa min asiri za a yi. Ɓarawo in ka rufa mai asiri ka ce gobe je kai swata. Kenan wanga wuri mun kalubalanci Kwaldef, abinda kuke yi ba daidai ba ne. Kwaldef ba ku da amfani. Na faɗi ko gobe kuma sai mun fito mun yi magana akan Kwaldef, na cewa Kwaldef ga kuma banza da ita. Ina godiya yawa.
Ana cece ku ce musamman bisa ga maganar da Macron ya fito ya yi jiya, saboda ya ci ma 'yan Afirka mutunci, ya ci ma shugabannin nan mutunci, ya ci ma kowa a Afirka mutunci. Maganar da Macron ya yi a nan ita ce, ya yi ma 'yan social media na Afirka izgili, musamman kamar mu da ke magana akan abin da ya shafi Afirka, ta'addancin da ake yi da abubuwan da ya shafi barazana wadda Turawan suke mana. Ya nuna dole sai an yaƙe mu, mu ne ke kawo musu cikas tattare da tafiyar Afirka da suke so su a nasu gani suna kama muna. Kuma ya yi magana daban-daban, musamman cin mutuncin da ya yi ƙarfi da yawa, wanda ya ce in ba dalili da Faransa ba, da yanzu Afirka babu ƙasashen Afirka. Kenan yana nufin ya ce da yanzu ƙasashen wasu ƙasashe ne suka mallake su, ko kuma a'a muna ƙarƙashin wasu mutane waɗanda ba 'yan Afirka ba. Haka magana shi ta nufa. Magana ta gaba kuma ya fito ya yi izgili zuwa ga shugabannin nan, musamman waɗanda suka tsaya suka miƙe ƙafa suna dibin cewa komai a yi musu, komai a yi tallafa musu, komai a kama musu. Kenan saƙo ne wanda sai mu ce Macron wanda ya yi na jiya ya haska hanya, ya haska ma 'yan Afirka hanya. Duk wani mai kwana, duk wani wanda bai san ciwon kanshi ba, daga yau ya kamata a ce wanga saƙon da Macron ya tura, ya kamata duk wani ɗan Afirka da a kwana ya tashi ya san ciwon kanshi, ya tashi ya san mutuncin kanshi, ya sani cewa ƙasashen ga namu na Afirka da a baya kullum Su Turawan ga ba su zakkuwa su kama mana gina su, ba su zakkuwa su kama mana don su ci gaba, ba su zakkuwa su kama mana ko su ba mu kuɗaɗe ko su tallafa mana ko su sa su yi mana gidaje na ƙwarai. A'a, alhali ma su zakkuwa ne za su yi don su wace ƙasashen, don su cimma gurinsu. Kenan abu ne wanda ina ganin waɗanga maganganukan da ya yi, duk wanda bai fahimta ba ko kuma duk wanda bai tashi da kwana ba, to magana ta gaskiya mutum ne wanda bai san ciwon kanshi ba, balle ya san ciwon ƙasar shi. Yau bayanin da Macron ya yi na jiya, ya yi bayani dalla-dalla, har shi ke cewa Afirkawa mun kasance mu butulu ne, ba mu gode musu ba da ƙoƙarin da suka yi muna. Mu kuma muke ganin cewa wannan maganar da ya ce muna mu butulu ne Afirkawa, kamar ya ci muna mutunci ne. Me ya sa ni ce muku ya ci muna mutunci? Na farko dai, ba mu kira ƙasar Faransa ba ta zo a cikin Afirka. Na biyu, ba mu kira su ba su zo su kama mana yaƙi. Na uku, ba mu mun ka kawo su ba. Asali ma in ma cin mutunci ne, mu ne 'yan Afirka za mu ce Faransa ta ci mana mutunci, tunda ita zaka ta yi mana mulkin mallaka, ita zaka ta dahi ma'adananmu, ita zaka ta hana mu mu ci gaba. Kenan abu ne wanda ba mu ne a daidai mu gode ma Faransa ba kamar yadda Macron ya faɗi. Asali ma Faransa su ne a daidai su gode ma Afirka. Ta dalili da ni ta dalili, lokacin da Alman ta mamaye ƙasar Faransa gaba ɗai, ta tita da yaƙi, lokacin da duk inda kake ganin darapo, darafon ƙyan Almanya kake gani, shine ake ce ma lokacin Nazi, darafon su kawai kake gani yana yawo a cikin ma'aikatu na Faransa gaba ɗai. Wannan lokaci a yaƙin da aka yi kamari, asali ma lokacin General de Gaulle korar shi aka yi, ya koma Afirka da zama, ƙasar Congo, can ya koma ya zauna. Suka yi ta nazarin ya ne za a yi su ci wannan yaƙin, ya ne za a yi a kama su gani sun amsu ƙasashensu da Almanya sun ka mamaye. Sai suka ce to bari su ɗauki baƙaƙe na Afirka su je su kama musu wannan yaƙi. A wannan lokaci suka ɗauki baƙaƙe wajen ina ga 150,000 ko 250,000 ne, abin na manta adadin lissafin. Suka zo da su a nan ƙasar Faransa. Sai suka kasance baƙaƙen su suke sawa gaba. In ma kasha ne, ku ne ake kasha. In ma bomb ne an ka aza, ku ne zai tashi da ku, su babu ruwansu. Kamar sun kasance kamar suna baƙaƙe ke ba su kariya, har aka kai suka ci wannan yaƙin. Bayan sun ci wannan yaƙin, butulcin da suka yi ma Afirka shine na farko, waɗanda sun kasance jarumai ne na wannan yaƙin, su ne suka shige gaba suka kori ƙyan Almanya kuma sun ka kashe ƙyan Almanya saura. Yazzam da suka dawo a France, na nuna kamar an ci yaƙi, yanzu gari ya yi kyawu, ko ina da rafin France ne ke yawo da sauransu. Sai waɗannan jaruman France ta tattara su duka wuri guda ta kashe su. Abin ta ba su gala ta girmama da sauransu, to a'a, kashe su ta yi. Kuma saura waɗanda ba su mutu ba ko kuma waɗanda suka dawo Afirka, abin akwai wani tsari da aka yi na cewa za a taimaka musu sauransu, sai France ta yi watse su, ta manta da su. To waɗanda mu ne mun ka je mun ka kama musu yaƙi, mun ka kafa ƙasar su, da yanzu suna nan ƙarƙashin Almanya, da yanzu kuɗin Almanya suke aiki da su ko kuma yaran Almanya suke da sauransu. Mu ne addaidai mu gode musu ko a'a, su ne addaidai su gode muna? Tunda mu ne mun ka tahi, mu ne suka zo suka ɗauka mu je mu kawo musu yaƙi, su kuma zakkuwa ne suka yi. Tsakanin wanda ya zo baka kira shi ba da shi da wanda ka je ka kai ya kama maka yaƙi, wani na daidai a gode ma? Kenan wanga wuri sai in ce France, mu ne daidai ku gode ma da ƙoƙarin da mun kai. Kenan ƴan uwan Afirka, kiran da muke a gare ku a nan shine mu san ciwon kanmu, mu san abin da ke muna ciwo, mu san ƙasashen namu ƙasashen mu ne. Wallahi sai mun tashi tsaye za mu iya gina su. Kenan abu ne wanda wagga maganar da Macron ya sai dai ma mu ci Macron mun gode mishi da wanga haske da ya haska mu 'yan Afirka, dan saboda mi? Dan saboda mu san ciwon kanmu, mu san waye Turawan, meye za su iya yi mana, za su iya kama muna ko ba za su iya kama muna ba. Kenan wanga magana, wanga sako nashi da ya tura, ya kamata ya shiga kunnan duk wani ɗan Afirka, ya san mutuncin kanshi, ya san cewa dan kun ɗauko sojawan France kun kasa ƙasar su, kullum suna magana cewa intérêt kinsu ne suke karewa. Me yasa mu shugabannin mun suna magana ba su ta su suna so su kare intérêt su ne? Ba mu da intérêt ne da addade su su kare muna? Faransa kawai ne adda intérêt da addade ita ta kare mu 'yan ƙasar ta. Mu 'yan ƙasar mu, shugabannin mu, ba ku da intérêt wanda ku za ku kare? Kullum discours kin in Faransa na discours, sai ka sun ce su suna so su kare intérêt su, intérêt su, intérêt su. Kenan abu ne wanda mu tashi da kwana matasa. Matasa, kullum muna kiran ku mu tashi da kwana matasa, mu tashi da kwana mu gina ƙasarmu.
Mu tashi da kwana, mu san abin da ke muna ciwo. Na gode, 'yan uwa.
Wato 'yan Nijar, mu ma Allah godiya da Allah ka muna wannan shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani, wanda ku diba duk abubuwan da ya ta faɗi tun daga ɗoke sojojin da aka ɗoke daga cikin ƙasar Afirka zuwa ƙasar Mali, Burkina har zuwa Nijar. Aka tai da su kamar ƙasashe kamar su Chadi, sauran su komo ƙasar Benin. Yanzu ta hito ga hili, Emmanuel Macron ya tabbatar da haka nan. Dama aka ce idan kana mutunan gaskiya, to Allah shi zai bayyanar da gaskiyarka. Idan ka zama maƙaryaci kuma, Allah shi zai bayyana ƙaryarka. Wannan shugaba namu mai albarka, Allah ya ja zamani. Allah ya tsare muna wannan shugaban ƙasa da 'yan Nijar baki ɗaya. Maluman mu na Nijar, ku ci gaba da addu'a. Sannan ina kira ga 'yan uwana 'yan arewacin Najeriya, ku san da cewa mu 'yan Nijar masoyanku ne, ku san da cewa shugaban ƙasar mu masoyanku ne, amma Najeriya ba ku da dujal, ba ku da shetan wanda ya wargaza ƙasar arewa kamar Dauda Kahutu Rarara, wanda duk irin matsalolin da ake samu a cikin Najeriya, arewacin Najeriya, Dauda Kahutu zai zauwa ya yi waƙa ta jan hankalin mutane su manta da irin abubuwan da suke ciki, da kidnapping da ake ma mutane, da irin abubuwan da ake ma mutane wanda bai da kyau. Sannan ina kira da malumman Najeriya waɗansu waɗanda suke 'yan siyasa, wallahi ku ji tsoron Allah. Ƙofar tuba tana buɗe, ku tuba ku koma ga Allah, ku bar kare ƙarya, ku bar kare demokradiyya, ku kare ƙasarku, ku kare incinku, ku kare gaskiya, ku kare Alƙur'ani, ku kare musulunci. Wannan shine ake so ga malami. Ba malami ya koma ba kamar ɗan bara, ba malami ya koma kamar ɗan siyasa, in an ka bashi nan ya zo ya ce wancan yake so. Malumman Najeriya masu adalci, malumman Najeriya waɗanda suke addu'o'i, Allah subhanahu wata'ala Allah ya taimaka. Akwai malumma da dama na Najeriya wanda suke ma ƙasar Nijar addu'a, suka yi ma 'yan Nijar addu'a. Allah subhanahu wata'ala Allah ya tabbatar da addu'o'in da kuke muna, kuma Allah ya tsare arewacin Najeriya, ya ba ku zaman lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. 'Yan uwana, ina yi muna fata alkhairi. Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya bar mu tare. Amin ya hayyu ya qayyum.